Assalamu alaikum masoya Sun Ci TV. Barkanmu dai da sake saduwa tare da ku a cikin wannan lokaci. A yanzu ne za mu kawo muku labarin abin da yake faruwa yau a Najeriya. Wato tsakanin gwamnatin tarayya da kuma tsohuwar ministan man fetur ɗin nan wa mai suna Diezani Alison Madueke, wacce ta sace kuɗi da ba zai misaltu ba a lokacin da take a matsayin ministan man fetur. To watannin bayan da suka wuce da an ji labarin gwamnatin tarayya ta tattaro kayayyakin da ta sace ta sa su a kasuwa. To sai yau ne muka ji cikakkun labaran akan cewa federal government, wato gwamnatin tarayya, ta saka kayan da ministan man fetur ɗin ta sace a kasuwa, wanda duk wanda yake so ya siya zai iya zuwa ya siya. A cikin abubuwan da gwamnatin tarayya ta saka a kasuwan sun hada da gidajen Diezani Alison Madueke da sarƙoƙinta. To amma wasu abubuwan da suka ɗaga mana hankali kuma suka ba mu mamaki kuma suka ba mu dariya shine hadda wasu bireziya nata, wato rigar nono, wanda aka sa saboda siyarwa. Sannan kuma a cikin rigar nonon sun kai guda 30, inda aka yi kiyasin kuɗinsu ya kai kusan dala miliyan 12,500,000, wanda kuɗin Najeriya ya kai kusan naira biliyan 12 da wani abu. Bayan nan kuma a cikin bireziyan, wato rigar nono, akwai wanda ya kai kimanin dala miliyan 10,600,000. To dan Allah dan Annabi, in ba cuta da cutarwa ba, me zai sa mutum ya je sace irin wannan kuɗin da shi kanshi da zuri'ar shi da duk wani dangi nasa daga nan har zuwa shekara 1000 ba za su iya cinyewa ba, bayan ga talakawa nan suna ta shan wahala, wani ma saboda yunwa ya mutu ba tare da ƙauƙautawa ba? To Allah ya tsare, amma dai abun nan abun dubawa ne. Sai ku suburbuɗo comment don mu ji ra'ayoyinku akan abun da ya faru. Mun gode.